Naka baka ba wanda ma'ana wanda yake ka bar su ba nasu ne baka ba su ba. Saboda haka wannan bala'i ne mai girma, kuma suna godiya gare mu da abin da muke gabatarwa da wanda zamu gabatar nan gaba. Yana ƙara godiya ga musulmi, musamman musulmin Najeriya ya suke ƙoƙarin taimakawa, ga hin ana ta taimaka wato ƙarƙashin kira na Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda haka wa'annan bayan Allah dai abin suke buƙata addu'a. Zalunci an zalunce su gaskiya ana ma kai Allah mai koyi dakatar da wannan zalunci shekara daban a wannan ba ɗaya ba biyu ba. Allah ya tsare mu.
شكرا لكم جميعا، ودائما نحب أن نسمع دعاءكم لنا.
Ya ce yana godiya kuma yana buƙatan addu'o'i, su ma kuma za su gaba mana addu'a. Allah ta'ala ya muku albarka gaba ɗaya, Allah kuma ya saka mai da alkhairi, Allah ya taimaki wannan daula ta Palestine da kuma ƴan uwan da suke ƙasar Gaza. Allah ya taimake mu. Za mu ci gaba da abin lokaci.
شكرا يا شيخ.
Jazakumullahu khair shekara.
اجلس يا شيخ. Alhamdulillah, kamar yadda kuka ji malam ya gabatar da nasihohin shi, da haka za mu ba So insha Allah, kamar yadda mutane suka roƙa, ambassador zai ɗan dawo ya yi jawabi koda da turanci ne, minti 1 ko minti 2 insha Allah, ko mun roƙe shi ya ce ya karɓa.
السلام عليكم مرة أخرى. Thank you so much for having me today and yesterday, of course. I would like to start by thanking, of course, Mr. Dr. Ahmed for his invitation and for all of this preparation for this very important program since yesterday. Indeed, my name is again Abdullah Abu Shawish. I'm the ambassador of the State of Palestine to the Federal Republic of Nigeria. I had been here since 1 year, one plus year ago. I learned a lot about the Nigerian culture and in particular, and the African culture in general. But again, October 7th is not the start of the history as the Western media would like us all around the world to start the history of it is as if it is just started on October 7th. This is not true. The atrocity, the inhumation that we, the Palestinian, face it, the occupation is 106 years ago when the United Kingdom, the mandatory, the British Kingdom, I mean, the mandatory power over the land of Palestine, historical land of Palestine, was issued the Balfour Declaration. At that time, our struggle, we starting our struggle as a Palestinian, because in this particular, in this very notorious declaration, they gifted, they whom did not own, gifted our historical land, the Palestine, to the European Jewish. 1948, the Jewish gang succeeded to expel us, the majority of the Palestinian people, and succeeded, unfortunately, to ethnically cleanse the majority of us from our historical land, and the majority of us became a refugee. I born personally in a refugee camp in Gaza. My late father, Muhammad, is born in Berga, our historical land, our original village. Unfortunately, this is the case. 1967, Israel occupied the remaining part of the historical land of Palestine, Gaza, West Bank, and East Jerusalem. Beside, of course, the Golan Heights and part of Egypt, Sinai. Since that time also, the Palestinians did not stop struggling against the occupation. And when I say the Palestinian, I would like you to know all that we, the Palestinian, Christian and Muslims, together in this united, fully united, fully homogeneous people in this regard, just to say, to shed light, because it's very important, my brothers and sisters, if they are listening to me. It's very important to know that this is not a struggle between, or this is not something happening between the Muslim and the Christian. A lot of Jewish people is in our faith, in supporting us.
fighting against us. I when I say fighting, not a military fight, I mean politically fighting against in our favor. And one of the most important military revolution was erupted and articulated by George Habash. George Habash is a Christian Palestinian. He launched a very strong military resistance against the Israeli occupation. So that it's very important here, in particular in Africa, to know that, because again, the Western media, the Israeli propaganda is trying to articulate it as if it is just between the Muslim and the Jew, which is not true at all. Please be very, be very careful when you are tackling this issue. So that again, we the Palestinian united in this struggle, there is tens of names of our brothers, Christians, whom is fighting the Israeli occupation. One of them is Archbishop. He used to smuggle the weapons to the Palestinian fighter. Please make sure that this, what did you used to hear from the Western media, from the Israeli propaganda, is not the truth. We erupted the first Intifada in 1987. In this Intifada, it was continued 5 years. Then by the end of this Intifada, Yasser Arafat succeeded or accept to sit to the negotiation table in Oslo Accord. In Oslo Accord, 30 years ago, we accept the Palestinian to build our state in only 22% of our historical land. But unfortunately, the other side did not accept, so that they assassinated Ishaq Rabin, the leader of the Oslo Accord, one of the godfather of establishing the state of Israel. They assassinated him, then they poisoned Yasser Arafat himself. We, the Palestinian, accepting the two-state solution. We will continue to call for the two-state solution, not likewise how the media articulate that the Palestinian refusing it. But the other part, the Israeli occupation, is completely refusing this issue. They did not stop build their settlement, their illegal settlement in West Bank and our land. So that this is the point. Again, I'm here in Nigeria to tell you our part of the story. Unfortunately, we denied, long time ago, we denied the right to be appear on the screen, in the TVs, in the radios, to tell our part. The others have the full, not only the full right, and the full support from the Western media. All what we call for it, today and forever, two-state solution, the applicability of international law in equal foot for everyone, the applicability and the adaptation, the applicability and the implementation of the UN Resolution 181, 194, and other UN resolution. But unfortunately, again, Israel and it is Western support and is completely denying and refusing this. What has happened in October 7, 20 days ago, did not came from vacuum. It's a legitimate resistance. It does not came from vacuum. Likewise, how did the Secretary General, the United Nations Secretary General articulated it, and they launched a very strong campaign against him because he touched for a bit the reality. I'm gonna stop here. Thank you so much again. لا تنسونا بالدعاء. الحمد لله الذي شرفنا بأن نكون حول هذا المسجد الأقصى. الحمد لله الذي شرفنا أننا حماة الأقصى وحماة المقدسات الإسلامية والمسيحية كما كان يقول المرحوم ياسر عرفات. الحمد لله الذي شرفنا بهذا. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى. شكرا لكم.
ما شاء الله، بارك الله فيك يا شيخ. Shukran. To a yanzu kusan kowa ya ji abin da ambasada ya faɗa. So insha Allahu ba sai ma abin nan ba, yayi da Turanci, yayi da Larabci, an fassara da Hausa. So alhamdulillah, ba sai mun yi abin nan ba duba da lokaci. Bari mu gabatar da mai gayya mai aiki, a Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Muhammadu Gumi, ya zo shi ma ya tofa albarkacin bakin shi. Kamar da kuka sani, faɗa ne da addini ake yi. Ambasada kuma abin da ya manta bai faɗa ba, A gidan rediyo jiya ya gaya mana cewa Yasser Arafat yana auren mace wadda yake ita kanta Kiristanci. So don haka faɗa ne ake da addini direct. Don haka in insha Allahu an jima yau ba karatu, za mu haɗu a nan ɗaki na taro. Duk wani wanda yake da buƙatar tambayoyi da bashi amsa da duk iya abubuwan da yake so, an ba da awa 1.5, insha Allahu za a gabatar. Mun gayyaci 'yan jarida sama da 30 da wani abu, da haka kuma dukkaninsu sun karɓa za su zo. Muna fatan Allah ya saka kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To jama'a, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun samu mun gayyaci wannan bawan Allah don ya zo shi ma ya bayanin halin da suke ciki a wannan ƙasa tasu ta Palestine. Kuma alhamdulillah, tun jiya muna tare da shi, mun je gidajen talabijin da rediyo, ya yi bayani asalin matsalar da kuma abin da suke kai na gani yadda za su samu wato sauƙi a wannan al'amari. Kuma ya bayyana abin da suke buƙata daga musulmi, kowa ya sa bakin shi. Na farko da tsayar da wannan yaƙi, na biyu a zauna a ba kowa haƙƙin shi, wanda kowane musulmi yana iya taimakawa, ga kuma addu'a da za a yi. A game da abubuwan da muka yi namu ba bai shafe shi ba, wato shine abubuwan da muka nema na taimakon da za a kaddama musu, domin shi ambasada ne, amma liman ya hau ya zo zai muku ɗan bayani kaɗan yadda za mu ci gaba da wannan aiki, domin akwai ƙungiyoyin da aka yadda ma su kusanci wurin da za su iya ba da taimako. Sai muka zaɓa, muka ga wanda muka samu amincewa, muka yadda da ƙarfinsu da iyawarsu, wanda ta hanyar su ne za mu bi. Insha Allahu mu isar da abin da jama'a kuka taimaka kuka bayar. Amma shi ambasada ne, al'amarin shi bayyana ma mutane yanayin siyasa da kuma ta hanyar siyasa da za a iya taimakawa. Yanzu nan da muke zuwa ke gaya mun mutanen da aka kashe fa sun fi 5,000. Cikin 5,000 ɗin nan har yanzu wajen 2,000 suna ƙarƙashin ƙasa, wato an rusa gida da su ba iya ma isa a ciro mutum. Wannan rusa gidan da suke yi fa, wani lokaci yara ma suna nan da rai, a hankali a hankali don rashin iska da ruwa mutane ke mutuwa, domin ba sa yadda a shiga da ƙarfe wurin nan, ba sa yadda a ce suna da tractor da wani abubuwa. Wato mutane ne dai kamar yadda kowa ya faɗa suna cikin kamar kurkuku, mutum miliyan 2 da wani abu a kai, an zagaye su, an hana su abinci, an hana su ruwa, an hana su duk wani abu da ka sani na walwala. Domin me? Domin suna yaƙin wayanda suke cewa suka kai musu hari. Kuma mun san ƙasashen Turawa yadda suke ba su gudunmuwa. To mu ma ya kamata mu yi duk abin da za mu iya na taimakawa nan bayan Allah, ya zama wajibi. Domin yadda yake a fiƙihunmu, in na kusa ba su iya yi, masu bin su ya zama wajibi a kansu. To haka ke ta tafiya har ya zo muna wajibi mu yi su abin da za mu iya na taimakawa, mu ga Allah ya ɗauke musu wannan bala'i da ya sauka a kanmu gaba ɗaya.
Tunda duk da ake kashe maza da yara da ƙanana a irin wannan hali, an jefa bom a cikin ƙasar nan cikin sati ukun nan fiye da abin da Amerika ta jefa cikin shekara 20 a ƙasar Afghanistan. Kuma kuna ganin irin ɓarnar da aka yi. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, mutane sun ba da ansa, sun ba da taimako. Mun san halin da ake ciki na rashi a ƙasa, amma duk da haka mutane sun ansa wannan kira. Muna musu godiya, muna roƙon Allah ya zama wannan fi mizani hasanat, kuma ya zama sababi wasila.
Amin.
Allah yake ce mana: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku nemi tsani, shine wasila, ku nemi abin da za ku kaddama wurin Allah kuma ku yi jihadi a tafarkin shi, la'allakum tuflihun, ko da za ku samu nasara. Muna fata wannan abubuwan nan da mutane suka kaddama ya zama muna wasila wurin Allah. Allah ya ɗauke muna abubuwa da muke fama da shi a ƙasar nan, domin mu ma ba mu tsira ba.
Amin.
Yanzu haka akwai da yawa mutane wanda ke an kama su, akwai mutane wayanda yake suna asibiti kwance ba abin da za su iya biya, akwai dai abubuwa gashi nan. Mu muna roƙon Allah da wannan aikin alheri da muka yi, Allah ya ɗauke mana wannan wahala da muke da shi a cikin ƙasar nan, kuma ya haɗa kanmu, ya nuna mana hanya madaidaiciya.
Amin. Amin. Amin.
A wannan yaƙi da ake na Falastin, akwai wata risala da suke ƙoƙarin nunawa. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata magana, domin u'tiya jawami alkalim, wato yana iya magana a dunkule mai ma'ana mai yawa. Yake cewa alharbu khud'a, alharbu khud'a. Yana daga cikin ma bayanin a bar shi haka nan ka a fassara shi. Wato suna yaƙin mu ta hanyoyi iri-iri. Na yi mamaki jiya ɗin nan, jiki na yi sanyi ƙwarai da gaske, jiki na yi sanyi. Domin me? Wannan bawan Allah nan shine wakilin duk wani Falastin da ke cikin wannan ƙasa, duk wani Falastini. Bayan haka ma ambasada ne wanda yake sun ba shi ikon ya ɗauki wato wani hukunci da ya shafi ƙasan Falastin ba tare da ya koma wurin shugaban ƙasan ba. Wato ambasada mai cikakken ƙarfi, mai cikakken, to Allah ne kaɗai ke da cikakken iko. To kawo shi nan Kaduna, kuma muna fata sauran garuruwa kamar Kano, Maiduguri, Sokoto su ma su kira shi, su karrama shi, kuma yi mutane bayani. Wato ba ƙaramin aiki muka yi ba, domin mun nuna mishi mu jama'an nan muna tare da su, ko ba haka ba?
Haka ne.
To muna kiran gwamnatin tarayya, kamar yadda ƙasar Indiya wadda yake mun santa, musulman da ke cikinta ma ba su tsira ba, amma me ƙasar Indiya ta ɗauki dala miliyan 30, dala miliyan 30 na kayan magani ta aika Egypt, za a kai ƙasan Gaza wurin Palestine, daular da yake ba mata musulmi ba. Mu yawan munnan da irin wannan musiba da ta shafi insaniya, wato ta shafi ɗan adam, me yasa hukumar mu ma ba za ta kai nata gudunmuwa ba, a kai ma mutanen nan gudunmuwa? Wani zai ce, to ai gashi ma na gida ba a yi ba. Eh, na gida ba a yi ba, kuma muna zargi ba a yi ba. Amma me na gida, ita hukuma ta federal da ta state da local government suna tare da mutanen, ko ba yi musu ba, ɗaɗɗaya ɗaiɗai kwana musu. Wayancan fa an zagaye su, an zagaye su. Ba kawai zagaye su ba, ana jefa musu muyagun bama-bamai. Yanda aka ce ma duk bom ɗin da aka ta ƙerawa ake so a gwada shi a gan shi, a nan Gaza ake jefa shi.
Wani bom ɗin an jefa shi, aka ce za ku ga wani baƙin duhun hayaƙi ko kamar hadari ko? Shugaban Amerika, an ce saura shekara 1 cika shekara 100, ya yi littafi ya ce Falastin ana son zaman lafiya ne, ba mulkin wariya ba. Sai Yahuda suka mai ca, ya za ka ce haka? Sai ya ce mulkin wariya ne a ƙasan Falastin na ainihin wariyan, kuma matukan ba bar wannan mulkin wariya ba, ba a samu lafiya a wurin ba. Yana nan da rai yanzu. Haka kuma an samu wani shugaban ƙasansu, Ehud Barak, yake cewa gaskiya abin da suke yi wa Falastinawa wannan ƙasa, in ya ci gaba ba za a samu zaman lafiya ba. Wariyan ya yi kai inda ya kai. Saboda haka, kamar yadda Allah ya ce muna laisu sawa'a, ba dukansu ɗaya ba. Akwai Yahudawan da suka ce su kai ƙasan ma ba su yadda ba. Allah yadda ya kore su daga ƙasar, sun ce sun yadda da hukuncin Allah, Allah bai ce su yi daula ba. Akwai su. To kun ga kenan in an duba ta wannan fuska, abu ne na insaniya, abu ne na ɗan adam, ana cin zarafin ɗan adam. To ya kamata dukkanmu da musulminmu da wanda ba musulmi ba mu haɗu mu ga cewa an bar wannan zalunci, domin ko in muka ga ana zaluncin nan muka yi shiru, to ka sani tabbas naka na zuwa. Amma mu haɗu, shi yasa muka haɗa shi da fastoci Kiristoci, muka kira su, suka yi ya musu bayani, kuma sun ji daɗi ƙwarai da gaske. Haka kuma duk garin da ya je muna ƙoƙari a haɗa shi da irin su, su mai bayani cewa a cikinsu akwai Kirista. Gaza ɗin nan da aka kewaye ta ana jefa mata bama bamai don suna ce akwai 'yan ta'adda, cewa Hamas 'yan ta'adda ne. Sai gashi ni kaina na yi mamaki, ni kaina. An ce an jefa ma asibiti na Missionary Baptist, an jefa mishi bom ya kashe mutane kuma Kiristoci. To sai a tambaya ce, inda mutanen nan 'yan ta'adda ne, mun san yadda 'yan ta'adda suke, shin za su bar wani mai addini daban har ya gina masallaci, ya gina makarantu, ya kuma yana da mutanen shi 'yan ƙasa a zaune, za a yi haka? Kun gani, ashe dajjalanci ne, dajjalanci ne. Abin da yake na Turawa da ya bayyana na dajjalanci bai iya ba ya kidaya shi. Wannan labaran da kuke ɗauka, duk abin da kuka ji ya fito, Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in, ku yi me? Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wallahi ya bayyana. In ka ji ana maganan wayannan jaridunsu maƙaryata ne. Akwai wata wadda ake kullum mutane na kallanta, suka ce masu ba da labarin su kwanta, su kwanta kamar ana jefa bom. Ashe ba san wani yana ɗaukan hoton ba, CNN. Ashe kenan mutane na makaryaci ne. Mu a musulunci da ka jarraba mutum da ƙarya so ɗaya, to ya zama kazzab, makaryaci ne, har abada ba ɗaukar labarin shi. Saboda haka kakkaji wani labari CNN ko BBC ko Voice of America ko ina, dukkan su kakkaje kawai ka ɗauke shi, sai ka bayyana hakika gaskiya ne. Shi yasa muke kira mu ma jaridunmu su tashi sun ka faɗan gaskiya, sun ka nuna gaskiya. Ba muna niyya ne wai a kawo fitina cikin mutane ba. Abinda muke so shine mutane su san gaskiya, domin ita gaskiyan kamar yadda su Kirista ke faɗa, A cikin Bible cewa gaskiya ita ce za ta tsirar da kai. To mun ka riƙe gaskiya, mun ka faɗan gaskiya, sannan musulmi ba ya ya ta'addanci ba. A jihadin musulunci ba kashe mata, ba kashe yara, ba kashe dabbobi, kai itace ma ba ƙona itace. Wannan bama baman nan da ake sakawa in musulunci ne bai halatta, ko da musulmai ke yin irin wannan yaƙi ba za mu yadda ba. Kuna gani a nan ƙasar Nijar an ce an yanke mata wuta, an yanke mata mai kuma an kulle me. Wannan ba yaƙi musulunci ba ne, kuma mun yi magana, muna kiran kuma gwamnati kafin ma mu je nesa ta buɗe boda tsakaninmu da Nijar, a mayar musu da kuma wuta. Wutan na alkawali ne, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud uhilla lakum bahimatul an'am zuwa ƙarshe. Ya kuma wanda ku yi imani ku cika alkawalanku, cika alkawali wajibi ne. Saboda haka kamar yadda muke kiran gwamnati Isra'il ta buɗe ma mutanen Gaza boda su ma su zama mutane ‘yantattu, haka muke kiran gwamnatinmu ta buɗe ma mutanen Nijar boda su ma su zama ‘yantattu, a bar ƙuntata musu, a mayar musu da wannan wuta domin a samu zaman lafiya. Amma duk wannan hanya na ƙuntata wa al'umma bai kawo zaman lafiya. Abinda shugaban Amerika na da Barack Obama ya faɗa kenan wannan satin, yake gaya wa ƙasar Isra'il, ya ce ƙuntata wa mutanen nan da kuke yi ba abin da zai ƙara sai ƙara musu ƙarfi, kuma ƙara nisanta yin ƙofan yin sulhu. Saboda haka ku bar wannan tsanani. Mu kuma mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ke gaya ma fa bi rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalid alqalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhu wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ka kasance ba daban wata rahma ta Allah ba mai kaushi, to da mutane sun watse sun baka. Saboda haka abin da Isra'il take yi ba wanda ya da shi, ba addinin da ya da shi. Saboda haka mu yi duk abin da za mu yi don Allah ka ku gaji, mu ga cewa wannan zaluncin da ake a duniya an bashi. Mu kuma da fatan tsaya wannan da muka yi shine jihadin mu, da fatan kuma da shi Allah ya duba ya muna rahama mu ma ƙasar nan mu samu zaman lafiya, mu samu kwanciyar hankali, kuma Allah mu bauta mishi kamar yadda yake so. Domin Allah in ana tashin hankali ko ibada ba a yi, an ce as-salatu imaduddin. Allah ya ce fa idza ma'anantum fa aqimus salah inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ita ce imaduddin. Tun ana cikin rikici ko sallah ba ya tsayar da ita, shi yasa Allah ya ce in kun samu natsuwa to ku tsayar da sallah. Ashe sallah in ba natsuwa ba iya ma sallah, sallan ma zaka kasa. Saboda haka kuma ba taɓa roƙon Allah da wani abu da Allah shi fi so cikin addu'a da zaka yi kama nemi Allah zaman lafiya. Saboda haka mu ci gaba da roƙon Allah zaman lafiya, Allah ya kawo mana zaman lafiya cikin ƙasashen mu gaba ɗaya ba tare da tsawaitawa ba. Zan tsaya a nan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Akramakallahu, Allah ya saka maka da alkhairi. A gurguje, mata sun aiko cewa taron da za a yi anjima akwai mata, za a ware mata wani ɓangaren su. Insha Allah in kun zo ɗakin taro akwai gurin da za a ware na ɓangaren mata ne saboda kowa ya ji. Akwai bayan Allah da dama wanda suka aiko suna da bukatu na neman addu'o'i 500 500 kusan gida uku. Akwai wani babban limami ya kawo ₦50, shi ma ya ce a sa shi addu'a. So Allah ya biya mai bukatun shi, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Ita waccan ta ce Allah ya ba ta miji na ƙwarai. So don haka dukkaninsu kamar yadda muka sani akwai babanmu Wazirin Fika, Allah ya mai rasuwa. Akwai Malam Abubakar mai littafi, Abubakar a ci daɗi abokinmu, Allah ya mai rasuwa. Akwai ɗiya ta ɗan Kano, tsohon kansila na unguwar Sarki. Don haka yana ana buƙata a sa su addu'a duka, Allah ka yi musu rahama, Allah ka biya bukatun muna alkhairi. So don haka insha Allah yanzu za ku ji jawabi daga liman abubuwan da kuka bayar fi sabilillahi, Allah ya dora muku akan mizani. Akan muka da addu'a.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين.
آمين.
اللهم ثبتهم على الحق مهما كانت القوارب.
آمين.
أنت ولي ذلك والقادر عليه.
آمين.
اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان.
آمين. آمين.
اللهم اجمعهم على الحق والهدى.
آمين.
اللهم حق دماء المسلمين.
آمين.
اللهم حق دماء المسلمين في كل مكان يا رب العالمين.
آمين.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Abin nan huɗu. Tashi. Ala Umar. Ala. Ok, to.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To huɗu ba yau tana bayani ne kamar yadda kuka ji fassaranta akan bayanin Masjid al-Aqsa aqida. Masjid al-Aqsa aqida. Duk abin da ke faruwa a wannan ƙasa da ake kira Palestine, ko kuma a wannan gari da ake kira Gaza, ko kuma a wannan gari da ake kira Kudus, wanda yake akwai Masjidil Aqsa a wurin, mu a wurin musulmi aƙida ce. Mu a wurinmu ba ruwanmu da yaƙin ƙabilanci ko kaza, amma su duk abin da za su yi a wannan ƙasa sun cancanci su yi shi domin ƙasarsu ce. Kuma duk wanda ya zo ya ce zai ƙwace maka ƙasarka, dole ka yi duk yadda za ka yi ka ga cewa ba ƙwace maka ƙasarka ba. Yanzu muna Najeriya, sai wasu suka yi gangami suka zo suka ce za su kore mu su ƙwace. Don Allah ga kunan kuna zaune, sai ku zauna ku ce shikenan an kore mu, bari mu fita mu tafi, sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Saboda haka wannan yaƙi da ake yi yaƙi ne na aƙida, amma kar ku damu da waɗansu da suke cewa ba yaƙin musulunci ba ne. Na'am, kowa da yadda yake kallon abin, amma mu a wurinmu a musulunci, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Kuma Allah maɗaukin sarki ya gaya mana cewa da ka gaya musu duk da sallata da azumina da zakkata da tafiyata da dariyata da zamana da cin abincina da duk abin da nake yi na Allah ne. Saboda haka ba abin da musulmi zai yi face shi na Allah ne. Yanzu ana yakan Boko Haram saboda suna zuwa suna kashe musulmi, su kashe wa, su kashe kuma kiristoci. Haka ne? Sojojinmu da suke yaƙi musulmi ne da kiristoci. Shi musulmi idan ya zo zai ce yana kare ƙasarsa ne, domin a addinin shi an yadda ya kare ƙasarsa, ya kare rayukan shauransu. Ba mamaki in kirista ya zo zai ce maka shi ba addini yake wa ba, ba ruwan shi, saboda soja ne. Da haka a Falasɗinawa akai kiristoci masu ɗumbin yawa. So in an zo aka tambaye su aka hira da su, za su ce ba yaƙin addini ba ne, saboda su ba san wannan ba, su suna yaƙi ne akan ceton ƙasarsu. Mu kuma a wajenmu yaƙin da za ka yi don ka ceci ƙasarka addini ne. Kar ku manta Allah yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah ne yake gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi Isra'i da shi daga Masjidil Haram har zuwa Masjidil Aqsa. Kun ga Allah ya ambace shi Masjidil Aqsa, kuma ya ce allazi barakna haula. Wa'annan Yahudawa so 72 ana koran su a duniya zuwa yanzu, 72 a ƙasashe daban-daban. Duk rikicin duniya su suke kullawa. Allah ya riga ya bayyana mana wannan abu da suke yi. Saboda haka duk taimakon da za ka iya yi a matsayinka na mai rauni, ba abin da za ka iya illa kai musu addu'a. Ka yi musu addu'a, Allah maɗaukin sarki ya fidda su daga cikin wannan ma'azak da ake ciki. Kuma wallahi, wallahi Allah yana amsa addu'a. Da Allah baya amsa addu'ar da ake yi yau shekara 75, da yau babu Falistini ko ɗaya bayan ƙasa, da sun gama da su. Amma ga sunan ana fafatawa da su. ‘Yan uwa masu albarka, wa'annan mutane Allah ya bayyana mana wato irin halayensu da ɗabi'unsu da duk abin da suke yi. Annabi Musa alaihi salatu wasalam shine fa ya taho, umarni ne daga fauka saba sama Allah ya ba su zo su shiga. Allah yana gaya mana cewa su zo su shiga wannan ƙasa al'ardul muqaddasa, Me suka ce wa Annabi Musa? Fazahab anta wa rabbuka wa qatila inna hahuna qa'idun. Sai kuma yau ku zo ku ce ƙasar ku ce? A ina? Ai ƙasa, inna Allaha yurisuha man yasha. Kun ki ku shiga. Allah maɗaukin sarki yana ba da wannan ƙasan ga wanda ya so daga cikin bayinsa, to ya ba wa musulmi. Ita ce ƙasar da aka yi Isra'i da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je yi sallah da dukkan annabawa, ya je yi sallah da dukkan annabawa a wannan wuri. Sannan aka yi mi'iraji daga shi, daga nan ne aka yi mi'iraji aka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa fauka saba samawa da ya je karɓo mana wannan sallar da za mu yi. ‘Yan uwa masu albarka, babu shakka abubuwa suna da yawa, kuma an riga an ambata, kuma duk abin da suke yi fandam-fandam ne, ƙarya ne, ba za su iya ba. Wallahi su fito gaba da gaba da musulmi ba su iya ba. Su zo gaba da gaba, su zo mana. Allah yake ce mana la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassana aw min wara'i judur tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ba za su iya ba. Ku ga yadda suke yaƙi, sai dai ta sama su ta jefa bama, su fito mana ayi gaba da gaba. Saboda haka Sheikh Dr. Ahmad Gumi rana ita yau a wajen karatu ya yi bayanin cewa to ya kamata mu ma mu nuna muna da aƙida, aƙidar mu ce aka taɓa, kuma wa'annan bayin Allah mata da yara ƙanana da tsofaffi da matasa da ake kashewa, mu ma mu miƙa musu namu gudunmawa. Aƙalla bayan addu'a da muke yi, ko da naira 10 ne mu ce to gashi a sai magani ko Panadol a kai musu. Wannan magana da ya yi mu yawa a nan makaranta, a take a lokacin aka tara naira 336,000 a nan gurin, shine cash da muka samu a hannu. Kuma aka yayata, aka saka a cikin net. Allah ya saka wa Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI da alkhairi. An yi magana, an yi magana, na gani shi ma ya ce to ana so a tara taimako, ya ce to tunda Dr. Ahmad Gumi ya riga ya yi sauri ya fara, to kar mu raba kan al'umman musulmai. Sai ya ɗauki shafin ya sa a cikin shafin shi, ya ce duk masu taimako su turo wannan wuri, kuma an turo. Muna da account guda biyu, muna da account guda biyu, banda cash da muka samu a wannan wuri na naira 336,000 a masallaci da muka tara a ranar, shi ya fara ba da, shi ya fara budewa da 50,000. Dr. Ahmad Gumi ya ba da 50,000, ni ma na ba da ɗan nawa, sannan shaura suka yi ta babbayarwa, kowa ya babba da nashi. Alhamdulillah, shine muka samu wannan kuɗi. To sai muka ba da account na foundation na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Foundation da muke da shi, sai aka fara turowa daga ranar 20 ga wata, ranar Juma'a da ta shuɗe kenan, zuwa jiya Alhamis. Mun karɓi bank statement, muka samu mutane mutum 2,497 suka ba da taimako. Mafi ƙanƙantan taimako da aka sa wanda na gani shine naira 50, sannan daga nan naira 100, sai 200, sai 500, sai 1,000. Masu 1,000 sun fi yawa, sai 5,000, sai 20,000, sai 50,000, sai 100,000. Haka mutane suka dinga sakawa. To in takaita muku, daga lokacin da muka yi bagara zuwa yanzu, a wannan account ɗin mun samu kuɗi wanda ya kama naira miliyan 11, naira miliyan 11,835,000 da naira 293. Wannan a cikin account guda ɗaya kenan. A cikin account na biyu shine account ɗin Dr. Ahmad Gumi Students, Dr. Ahmad Gumi Students. Saboda haka a wannan account na Dr. Ahmad Gumi Students an samu mutum 1,347 wanda suka ba da taimako, wanda total kuɗin da suka samu a wannan account ɗin ya kama naira miliyan 5,591,513. Bayan wannan akwai shi Sheikh Dr. Ahmad Gumi wanda aka bashi, shi ma an sa a personal account ɗin shi, shi ma ya kawo naira 193,000.
Na jin shi ne naira dubu da casa'in da tara, naira 199,000. To a takaicen takaitawa mun kulla, mun haɗa wannan kuɗi duka, mun yi jimlar su, ya ba mu naira 17,959,806. Abin da kuɗin muka samu kenan daga wancan lokaci zuwa yanzu. To mun zauna mun tattauna ta yaya za mu isarwa da waɗannan bayan Allah. Kun riga kun san ba maganan taimako ba, za a iya tara taimako, amma kuma taimakon sai ya ƙi zuwa ya isa ga waɗanda aka yi domin su. To wani hanya za mu bi don mu ba da mu tabbatar cewa wannan taimako da bayan Allah suka bayar, tun daga mai naira 50 har zuwa mai naira 100,000, ya za mu yi mu tabbatar wannan amana mun sauke ta? Sai muka duba a duniyance, sai muka samu akwai ƙungiyoyi guda biyu wanda su kaɗai za su iya ɗaukan wannan abin su isar da shi zuwa ga wannan wurare. Muna da Red Cross. Red Cross an riga an sani duk duniya za su iya shiga ko'ina, za su kai taimako, suna da ofisoshinsu, za a ba su taimako, za su ba da rasit, za su yi komai, sannan za su kai wannan taimakon, sawa'un za a ba su su sai kayayyaki ne ko me za su yi, za su yi. To wannan Red Cross tana nan. Sannan kuma muna da Red Crescent wanda ake kira Alhilalil Ahmar, wanda Alhilalil Ahmar ita ce a duniyar musulmai wanda suke yi, wanda tun zamanin daula Usmaniya aka kafa ta. So muna da su daban-daban, muna da shi a Masar, muna da shi a Saudiya, muna da shi a Qatar, muna da shi a dauloli na musulunci gaba ɗaya muna da shi. Saboda haka mu mun zaɓi Alhilalil Ahmar wacce take Qatar, wanda yake za a sa musu wannan kuɗi, za su je su sai abin da ya kamata, za su sai da shi har Gaza, kuma za su ba mu labarin abin da suka yi da shi. Mu kuma za mu zo mu ba ku labarin abin da aka yi. Kuma za a ci gaba da ba da wannan taimako har illa masha Allah, tun da yaƙin ba tsayawa yi ba. Mun yi alkawarin duk abin da aka kawo za a yi amfani da shi, za a tura. Sa'an nan mun zaɓi gwaraze professional mutum uku. Bayan mun gama komai da komai, za su je su karɓi bank statement da shauransu, su yi mana auditing duk abin da aka yi, sannan su zo su da kansu zo su muku bayani a wannan wuri insha Allah ta'ala. Saboda haka muna fata Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya gafartawa waɗanda suka yi shahada, marasa lafiya Allah ya gaggauta ba su lafiya. Muna roƙon Allah ya dakatar da wannan tutse da wannan zalunci da ake yi a duniya. Daula da take ƙoƙarin kare martaban ɗan adam ita ce take haɗa baki da wasu a za a ci mutuncin waɗansu 'yan adam ɗin. Saboda haka ƙarya ne, ba maganan kare haƙƙin ɗan adam. Yara da ƙanana da ake kashewa. Na? Za mu faɗi account ɗin da za a ci gaba da sa kuɗi a ciki, insha Allah ta'ala. Wani ya ce mu nanata, mu maimaita shi. In aka duba akwai shi account ɗin shine Sheikh Abubakar Gumi Sultan Bello Mosque Foundation. A namban account ɗin shine 20338134455. Zan nanata, shine 2033813455, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Sultan Bello Mosque Foundation, First Bank. First Bank. Wannan shine account ɗin da yanzu a ci gaba da sa kuɗi a cikin shi. Duk wanda ya ga dama ya sa, ko nawa ka saka, za mu je a karɓa, kuma za a bayyana abubuwan da aka samu da kuma yadda aka yi da su bi izinin lahi ta'ala. Muna fata Allah ya ba da ikon sauke wannan amana, Allah kuma ya kare mu. Daga ƙarshe muna addu'a ga dattijanmu, babanmu, wanda ya Allah ya karɓi ran shi, shine Alhaji Adamu Wazirin Fika. Shekaran jiya aka zo da shi aka yi mishi sallah. Allah gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa. A nan yake sallah kullum, muka yi masa addu'a. Gashi nan muna karewa ɗaya bayan ɗaya, haka nan za mu koma ga Allah maɗaukin sarki. Da Allah maɗaukin sarki ya sanya ba a nan zai za mu yi sallah ba, da a can ya rasu sai a ɗauko shi a kawo, amma Allah ya sa yana tahowa a jirgi, Allah ya karɓi ran shi, sai aka zo da shi a ranan kuma aka mishi sallah, aka mishi sira, aka yi shi. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya kawo da dukkan fitintunu. Wannan ƙasa da muke ciki, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sanya alkhairi a ciki. Wayannan ƴan uwana mu Falastinawa, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare su, Allah ya kawar musu da wannan masifa da ta faɗo a kanmu gaba ɗaya, amma su tafi shafa kai tsaye. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka musu, Allah ya gaggauta nuna mana wayannan bayan Allah da Allah ya kira su khanazir, Ƙirada wal khanazir da suke zuwa suke hallaka mutane, Allah ya hallakar da su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Wani bawan Allah ya kawo ₦1,000. Da wasu Allah ya yi rahama, to muna fata Allah ya iyayenka rahama da namu gaba ɗaya. Gashi. Ɗauke, ɗauke.
To. To. An cire? Eh, an cire.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ba ku da iska wallahi. An yi magana da ku, kun ce ba za ku ɗauka ba, kun kuma dawowa kuma a ɗauka. Salisu ne. Su da kansu suka ce aka da aka ya kawo. Ce su da ba su suka kawo.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، لقد أحب الله تعالى واصطفى من خلقه ما شاء من الرسل والأنبياء والبلاد والبقاع، ومن هذه الأماكن مكان قدسه الله وشرفه وعظمه وكرمه، إنه المسجد الأقصى، وقدسه المقدس وإرث الأمة الخاتمة التي يسكن قلب كل مسلم، ذكره الله في القرآن العظيم بلفظ التقديس والأرض المقدسة والمسجد الأقصى، وباركه الله وبارك ما حوله، ففارت بركته الدنيوية والدينية حتى بورك الذي حوله لبركته.
قال سبحانه وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بالأنبياء ببيت المقدس ليلة الإسراء كانت إعلانا بأن ما جاء به نبينا محمد صلى الله عليه وسلم هو كلمة الله الأخيرة إلى البشرى أو إلى البشر جميعا، أخذت تمامها على يد محمد صلى الله عليه وسلم، وأن آخر السبقة لمسجد الأقصى هي سبقة أتباع محمد صلى الله عليه وسلم، فالتصق النسب المسجد الأقصى بهذه الأمة الوارثة. وفي سنة 15 للهجرة تحققت بشارة النبي صلى الله عليه وسلم، ودخل المسلمون بيت المقدس بعد أن أمر الله سبحانه وتعالى اليهود الغاشمي بأن يدخلوها فرفضوا دخولها، والمسلمون دخلوها متواضعين. وجاء عمر رضي الله عنه من المدينة المنورة إلى فلسطين وتسلم مفاتيح بيت المقدس تسليما شريفا في قصة تكتب تفاصيلها بمداد النور. هذا هو الطريق إلى فلسطين. دخل عمر بعزة الإسلام ولم يهدم صومعة ولا كنيسة ولا معبدا ولا دارا، بل ترك للناس دور عبادتهم وكتب لأهل البلد عهدا وأمانا وأشهد عليها. وإلى يومنا هذا فكان في فلسطين من المسلمين ما هم عددهم أكثر، ومن النصارى هم أيضا كثر. وهؤلاء اليهود لا يفرقون بين المسلم وغير المسلم، والنصارى يقتلونهم ويشردونهم ويخرجونهم من بيوتهم. هذا الذي كثيرا من الناس لا يعلمون ذلك. فلذلك أن الفلسطينيون كتلة واحدة على يد من سواهم، فإنهم سيجاهدون إلى يوم القيامة، فإن شاء الله ستتحقق النصر بإذن الله تعالى كما وعد الله سبحانه وتعالى. عباد الله، لا ينقصنا من الإخوان إلا أن ندعو لهم. إذا عجزنا الدعاء لهؤلاء فإننا لا خير فينا، فندعو لهم بالنصر والتمكين وطرد هؤلاء الفسقة الفجرة الذين لعنهم الله سبحانه وتعالى. نعم، نحن المسلمين حيثما كنا عبادتنا ومشينا وأعمالنا وإدارتنا وكل ما كنا فيه فهو الإسلام. الله سبحانه وتعالى يقول: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. عباد الله، هؤلاء اليهود الخونة جبناء لا يستطيعون مقاومة المسلمين وجها لوجه إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، كما أخبرنا الله سبحانه وتعالى في قوله: لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. وفي الآية الأخرى يقول سبحانه وتعالى: قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. نعم، ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. عباد الله، إن الذي يمارس اليوم من قبل الصهاينة وما يرد إليهم من دعم المادي ومعنوي من قبل خلفائهم منطلق من نبوءات كاذبة وكتب محرفة وهم يعملون فوق قناعات الدينية وقاداتهم يقولون: لا قيمة لإسرائيل بدون القدس، ولا قيمة للقدس بدون مسجد الأقصى، هذا المسجد الذي يمنعون المسلمين منه ويسعون لهدمه من خلال حفرياتهم وأنفاقهم تحته ليبنوا مكانه هيكل المزعوم، هيكل المزعوم. فالواجب المتحتم يا عباد الله في زمن الجد والصراع هو اليقظة والاجتماع والعمل الجاد والائتلاف وترك الخلاف. ولا يليق بأمة الإسلام أن تغرق في خلافات جانبية ونظريات إقليمية أو نائية. يجب أن تقدم مصالح الأمة الكبرى على كل مصلحة فرعية، وأن تسمع نداءات الحق والعدل ومبادرات العزم والعقل بأن تطرح الخلافات وتتوحد الأمة في وجه الأزمات. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. عباد الله، إن الله أمركم بأمر عظيم فبدأ بنفسه فقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين، اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين في غزة، اللهم انصرهم على أعدائهم، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم إنهم ضعفاء فقوهم بقوتك العظيمة، اللهم إنهم جوعى فأطعمهم، اللهم إنهم عرى فاكسوهم، اللهم إنا نسألك أن تكون معهم، اللهم انصرهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم قويهم بقوتك العظيمة. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.